Namiji ba kowa bane face mugu, azzalimi, macuci, ha'iri, mara imani, mara tausayi, wanda bai damu da rayuwar kowa ba sai tasa.
Kai momi, ki tuna fa maza suna da rana.
Rana ta wauta ko ta bakin ciki?
Maza fa za su la'ance ki.
Sai mene? Akan nada za su dora. Ina ma Allah mata kawai ya halitta a wannan duniyan, bai halicci maza ba.
Wai duk akan me kike faɗin haka, mami?
Duk wani abin da kika ga ina faɗa, ina faɗa miki ne domin ki san rashin imanin namiji.
Ni kan zan so in ji me namiji ya miki hakika tsane shi.
Ba tsoro zan baki ba, amma ke ma ki kula da naki mijin.
Tarkon ƙauna.
Allah ya tsine wa gadon nan.
Me ya maka kuma?
Akan sa ake cin amana ta, ai dole in tsine wa gadon nan.
Yanzu ba gashi kai ma za ka rama ba?
Eh, kuma fa haka ne.
Tarkon ƙauna. Tabbas ya ɗana tarkonsa, tabbas ya ɗana kuma linzaminsa, amma sai dai kashi ya ɗebo ruwan dafa kansa. Babu dalili, babu ɗan mafara. Shin me yake faruwa? Tana fita daga gidan ko kuma a'a ana caramta ne da su? Tarkon ƙauna.
Kuke idan na baki damar me zaki?
Hannatu, ni kike jifa da irin wa'innan mugayen kalaman haka?
Babu wani wanda ya isa ya datse igiyar da ke tsakanina da ke sai ni.
Wannan asibitin fa ba asibiti na bane.
Ba haka bane Lukuma.
Hasina, gawa ta kawai zaki zo ki tarar.
Idan akwai abin da ya fi kisa a aikace, to wallahi zan yi.
Kamfanin Amart Entertainment suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙatacin shirin mai suna Tarkon Ƙauna.
Da ka san ko wane ne shi, da ba kai wannan fatan ba.
Amma wane ne shi kuma me yasa kika faɗa haka?
Hasina ta san zaka iya yi mata komai idan ta yi maka laifi?
Mutum ya yi aure a basa ya huta, ku dinga zuwa gidan kawai.
Daga yau ba ni ba ke ba, kuma zan ƙara zuwa inda kike ba.
Yalla bai kula.
Tarkon Ƙauna. Labari da tsarawa Saifullahu Saif, ɗaukar nauyi Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Abdulaziz Ɗansuman, ba da umarni Ali Gumzak Sak. Tarkon Ƙauna.
Mazan ne 'yan daba?
Ƙwarai kuwa.
To amma me yasa kika ce maza 'yan daba ne?
Maganin ta ɗaya ne kuma ina da shi.
Tun da haka ne burinka, idan ta mutu sai ka zo ka binne ta.
Garin yaya wannan fayil ɗin ya taru da bashi haka?
Ina jin yanzu ma ya mutu.
Tarkon Ƙauna.
Umma, ina jin a raina Muhammad zai iya kashe.
Dan daba ne?
Ba ɗan daba ba ne, amma ya fi haka.
Munafuka. Annamimiya. Ashe daman amana da yake ci? To wallahi, wallahi yau ɗin nan sai na kashe ki.
Tarkon Ƙauna.
Su Ilham sarkin yawo, ko ina aka zo nan gidan suwaye oho. Ni ba da ƙyar da gane kwatancen nan.
Ka ƙaraso?
Wallahi na ƙaraso Ilham. Ya gida?
Lafiya lau, ya kake?
Nan kuma gidan suwa aka zo?
Gidan su ƙawata ne.
Ya kike, ya ƙawarta ki?
Lafiyan mu ƙalau.
Alhamdulillah. Eh, kin ce kina son gani na. Yanzu me ga min matsala? Akwai babban abin da nake important abu na bari na zo wajen ki saboda kin fi min abin muhimmanci.
Dama ba wani abu bane ba. Ka san kai kaɗai ne saurayina. Kuma ka san bana kula kowa. Saboda shi yasa ma ni duk wasu yara yara ba zan iya soyayya da su ban ma mutum mun magana zan blocking din shi ne, ban da time din shi. So kuma yanzu akwai abin da yake damuna, na ma rasa me zan yi.
Ai ke ma kin san kin wuce duk yanda kike tunani. Kina da matuƙar muhimmanci a cikin zuciyata. Yanzu ga mun menene matsala?
Ba na abu bane. Ina ta tunanin birthday ɗina. Ina so in ɗan haɗa shagali amma na rasa ya zan yi.
Yanzu dai a taƙaice ga mun menene matsala?
Ba na bane. Ina son kuɗi ne.
Ilham kenan. Matsayinki da darajarki sun wuce haka a wajena. Menene matsalar? Nawa ne zai isa?
Naira 200,000.
200,000 kacal? To shikenan, ki tura mun account number zan tura miki.
To na gode sosai. A'a, ba tare za mu tafi ba.
Da za mu tafi. To shiga wajen.
So yayi karko, auren mu za a yau kin gada gadina, gidan mu za mu je. Auren mu za a yau kin gada gadina.
Kin ce mu zo nan kina son zaki magana da ni, kuma Tun da muka zo har yanzu na ji kin yi shiru baki ce komai ba.
Baby, wani abu ne yake nema ya faru wanda na kasa fahimtar kan abu.
To, ni dai a ɓangare na babu komai. Menene yake son ya faru, me kika fahimta?
Na yi alƙawari.
Wani al'amari ne yake faruwa a tsakanina da kai wanda ni ban saba da shi ba, kuma ina kallon sa a matsayin sabo. Ka canja min a rayuwata, ba ruwanka da damuwata, baka damu ka san menene damuwata ko kuma mecece matsalata ba. Baka min waya kamar yadda ka saba min da, kuma kullum sai in ganka kana waya. Kullum in ganka a online, idan na tambaye ka da wa kake waya ka ce min da mommy. Idan na ganka a online ka ce min da abokananka kake chat.
Abin da na sani shine ana iya samun canji a soyayya idan zuciya ta kasance tana rawa. Amma ina mai tabbatar miki da cewa ni tawa zuciyar a tsaye take. Saboda haka ni daga ɓangare na babu komai.
Ina so ka sani ana samun canji ne a cikin soyayya duk lokacin da aka ce an samu ɗan tsakiya a ciki. Ba haka na san ka ba. Dole idan ka canja na sani. Definitely na san akwai wata da ta shigo tsakaninmu ko kuma akwai wani abu wanda kake ɓoye min wanda ni ban sani ba.
Ita wace ce wannan?
Ban sani ba, amma ina so ka sani ko ma wace ce, kai ƙaddara ta ce, ni ƙaddara ka ce, saboda bayan da za a yi ka rabu da ni.
Ba zan bar ki ba.
Naku MC Malam Ibrahim Sharukan gidan biki wacce ta tara mu a wannan guri sun riga sun karaso tare da babban masoyinta da ƙawayenta na makaranta da ƙawayen saurayinta na makaranta. Ku yi mata babban tafi da Allah saboda nuna farin ciki. Na gode. Don haka DJ in ka shirya waƙa ta musamman domin a sa su nishaɗi. Na gode. Da Allah ku yi musu babban tafi, ku tafa musu da Allah. A Ilham tare da masoyinta ya rako ta har zuwa gurin zamanta domin taya ta nuna farin cikin zagayowar shekarun haihuwarta na birthday. Ƙara tafa mata da Allah. A yanzu tunda kowa ya halarci wannan gurin domin taya ta nuna farin ciki.
Abokina, gaskiya Ilham ta yi kyau. Gaskiya yarinyar nan san da nake mata Allah ne yawa da shi. Na tabbata yau aka yi mana hotuna na saka a social media, ni kaɗai zan yi trending.
Amma kana tunanin da kai za a yanka kek ɗin nan?
Kar Allah ka ji wani gara a jawo da Allah ka ji ya wai ni fa na kashe kuɗi fa, duk abin da ka gani fa a nan haƙƙina ne. To in ba da ni za a yanka ba, da ba za a yanka?
A da kai za a yanka.
Ba ma dole ba.
Za mu kirawo mai gayya, mai aiki, ɗan soyayya, wanda duk kuɗin da aka kashe a birthday ɗin nan, tun daga kek zuwa komai da komai, zuwa kama hall, zuwa ɗauko ni MC Malam Ibrahim Sharukan gidan biki domin sa su nishaɗi, ba kowa ba ne face Awal S Kura. Tafa masa da Allah.
Ƙarya ne, uban kuturu ya kaɗan, balantana na makaho. Ni za a rena hankali? Ni kuɗi na ne, haƙƙina ne, ni na biya. Ba wanda ya isa ya rena mun hankali wallahi. Kowa ya kalle ni.
Ku kare masa babban tafi da Allah, Awal.
Ba wanda ya isa, Allah ku zo mu je da Allah, ƙarya ne.
Ah, me ya faru?
Kaga da Allah malam, ba ruwanka da Allah. Kai mun biya ka kuɗin ka, ba ruwanka da Allah ba da. Wallahi ƙarya ne, ba wanda ya isa ya rena mun hankali wallahi. Kowa ya kalle ni, akan soyayya ne. Dan na yi abin kunya ba komai ba ne wallahi, ƙarya ne wallahi. Wallahi ba wanda ya isa ya rena mun hankali. Ai akan soyayya ne, kuma kowa riba soyayya ne. Ba wanda ya isa ya rena mun hankali wallahi.
Kai har ka isa ka zo ka gaya mutane, ka zo don gurin kana gaya mutane magana. A tunaninka ka zo nan ne dan in yanka kek da kai? Ka kalle ka, ka jibe ka, kai kalan da zan yanka kek da kai? Kuma za sun kare Allah na, to ina tsayuwa da kai ne saboda in wanki gara. Baka da wayo.
Baby, waye wannan kuma?
Allah rabu da shi.
Ka baby, amma me yasa ke kula irin wayannan?
Kaddara, in ba kaddara ba ne zai sa in kula shi?
Annabi yayi gaskiya. Ke bari in gaya miki fa, ni na tunanin asiri kika, ban ga abin so a jikin ki ba wallahi. Ba wanda ya isa rena mu hankali. Wallahi sai an biya ni hakkina. Ko ya kuka ce? Allah ku fi magana mana da Allah. Ya amfani ku da Allah.
Wallahi sai an biya ka.
Asiri na ma na gayyato ka ka zo nan, kuma a tunanin ka zan yanka kek da kai, kai asuwa karkashi a kunun tsamiya.
Eh, mutumin da aka yi mai asiri yana ganewa, a biya ni kawai.
Kaga da Allah saurara, da nuna mai hannu. Tun da an riga an Kai za ka mai, tun da an riga an kasa ka sai kai haƙuri.
Allah malam yiwa mutane shi dan.
Ai baka cika namiji ba wallahi, da ka cika namiji ba za a ɗau wani a kasan ka.
Allah dan kare da shi da Allah.
An ji.
Ba ma haka ake sa kayan ba gida
ba za a yanka da kai ba.
Ka tambaye ta nawa na kashe, ku je ku magana da
ita. Ana ma
magana. Man nawa ka kashe?
Ka tambaye ta, ni ka tambaye ta.
Kai nake tambaya.
Naira 200,000 na kashe, a bani kuɗi na, a ban haƙƙi na.
Allah sarki, ashe baka da kosi.
Eh, ba komai. Eh, mare na kaɗan ɓarawo ne, a ban kuɗi na.
To ai wannan kuɗin da ka faɗa wallahi tausaya maka ne. Ai shine kwatan kwatan abin da aka biya Malam Ibrahim Sharukan ya zo wannan gurin. Turo akan nan ba a baka kuɗin ka.
Kaga ni babu wani account number, gashi kai zubin yan Yahoo, ba za ka zo kai mun fake alert ba. A ban cash kawai.
To ai abin da baka sani ba, daƙiƙi baya yawo. Ko baka gane ba?
Kaga.
Da Allah baby ba.
Kira mu yan sanda su kama
Kai duk abin da za ka yi.
Yan sanda su kama ni? Kai ka san waye ni? Kai ka san ko ni waye zaka ce yan sanda su kama ni? Na fi ƙarfin a kama ni a garin nan wallahi. Mai yaudaran banza, kuma wallahi sai Allah ya saka mu. Ai ba abun kunya ba ne, wallahi sai Allah ya saka mu. Soyayya ce, ina son ka yaudare ni. Me a cikin kwalle ni? Sai me? A zo a kama ni. Kowa ya kalle ni, ba abun kunya ba ne ba, akan soyayya ne. Mutum ma yana shiga gaban trailer akan soyayya. Ni a ciki.
So yayi karko, auren mu za a yau kin ga dagadina, gidan mu za mu je.
Yayi karko, auren mu za a yau ka ga dagadina, gidan mu za mu je.
Yin zaɓi kowa da nashi, ni nawa ke kika zamto min madubi. Zan walta babu fashi, inda ya kanki ne ma kira na gulbi. Soyayya ce ta shige ni, ta mamaye ko ina ba wannan gurbi. Ki duba na ji daɗi, gida an bani ke yau na cika buri, zarayi ni da ke.
Mu je.
Yayi karko auren maza a yau kaga dagadina gidan maza muje.
Kana ji na? Haka za a yi. Eh. Yau yanda na gaya ma ɗin haka za a yi. Ba matsala. Ba matsala. Bara zan kira ka nan. A Excellency, baka zuwa.
Ba zama na zoyi ba. Ni za ka ba wa dama in zauna? Ko kuma ni zan baka dama ka zauna? Bari in gaya ma Garba, kar ka ɗauke mu ba mu san abin da muke ba. Kar ka ɗauke mu ba mu da ilimi. Duk abin da ake muna kallon kowa kuma muna kallon komai. Haba Garba, baka kyauta mun ba.
Me ya faru, Excellency?
Ban sani ba. Kai baka san abin da ya faru ba. Garba, mu fito da ɗan takara, kai ka ce ga ɗaka. Mu ba za ka bari mi namu ba kenan. Kai naka kai za ka kai kenan. Ƙarya to kake Garba wallahi. In dai muna cikin garin nan ƙaryar ka ta sha ƙarya Garba.
Excellency, kwantar da hankalinka. Na fuskanci inda ka sa gaba. Amma Excellency, idan baka manta ba, mun sha son zuciya da son rai mu kawo abin da al'umma ba sa so, ba sa ra'ayi, ba nagartacce ba, a sa shi, a tsaye da shi, sannan jam'iyyar ta ta faɗi.
Kai saurara Garba. Kai nagartacce ne? Ca nake ɗauko ka makai kana jari bola. Muka shigo da kai cikin siyasa. Mutane ba wanda ya san ka har yau. Kai ka sani, kuma tun kan in yi gwamna ka san me nayi a baya kafin in kawo matsayin gwamna. In bu mu yi wa al'umma abin da suke so ba, ko kyautatawa ko zamantakewar mu'amalar rayuwa, in bu mu yi wa al'umma hidima ba, ba za mu kawo yanzu a siyasa ba. Kai sanin kanka ne. Amma a ce kai Garba, mu ga wanda muke so, kai ka ce ga wanda kake so, kai za ka nuna mana rayuwa, to ƙarya kake yi.
Excellency, ina son ka fuskanci wani abu guda ɗaya. Abin da ya sa demokuraɗiyya ta samu matsala kenan. Domin dukkan 'yan siyasan mu da ka sani kaf ba wanda yake wani. Dukkanin mu gaba ɗayan mu kowa yana can yana buge-bugen shi. Allah ya kawo sanadi ya sila kowa ya zama abin da ya zama. Saboda haka wannan magana da kake mai Excellency, kar ka shiga hurumin Ubangiji.
A Gaya min rayuwa, gaya min rayuwa, sai ka gaya min rayuwa na ce.
Ba wanda yake yin wani.
Tun da wa'azi kake ka gaya min inda zan je in samu ƙasar ɗinka sai in kunna in ji tafsiri. Har ka saka ce mana Allah yadda muka danna wa al'umma kai nawa ma kashe a malamai har aka san ka. To bari in gaya maka, na baka nan da awa 24 ka canja daga inda kake ka dawo inda muke. In ba haka ba, you are meant to maintain peace and order and this down. You are going to school yesterday, that is why. Toza moza like you, yaushe ka je makaranta?
Daga dina.
Allah da ikonsa yake siyasa mai kwashe-kwashe.
Don haka a duk inda kake ka zama mai gaskiya, ka zama mai riƙon amana, ka zama mai yawan wato bautar Allah, ka kiyaye kar ka haɗa Allah da waninsa a cikin bauta. Duk inda za ka yi a duniya ka tsaya kana mai ƙasƙantar da kanka, kar ka yi dinga tafiya kana alfahari, kana fankama, kana fangima, duka ba kyakkyawar ɗabi'a ba ce. Don haka Allah ta'ala yake gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a cikin Alkur'ani mai girma gurare da yawa. Da haka Annabi alaihi salatu wasalamu zuwansa ya zama muhimmin abu a duniya, domin ya zo duniya lokacin da take duhun kafirci, lokacin da take cikin duhun jahilci, lokacin da mai ƙarfi yake kwata daga hannun mara ƙarfi, lokacin da mai ƙarfi yake ƙwace wa marayu kayansu, lokacin da ka haifi ya mace ma abin kunya ne a gurinka sai ka ta girma ka je ka binne ta, lokacin da ake bautawa gumaka, lokacin da ake bin wato waɗansu hanyoyi na banza na wofi da shaye-shayen giya da zinace-zinace suka zama abin alfahari ga gare mu. To Allah ta'ala da ike shi miji kan bayansa ne a irin wannan cikin kukumin Allah ya aiko ma'aiki Allah annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka da izo duniya duk da ɗauɗimi alaihi salatu wasalam, shekara 23 kacal yayi a rayuwarsa ta risala, amma babu inda musulunci bai je ba a duniya, ba inda musulunci bai je ba a duniya. Me yasa? Saboda ƙarfin ikon Allah.
Da ya zo ya toshe hanyar kafirci, ya rusa gumaka, ya rusa bautar gumaka, ya hana zalunci, ya hana kashe 'yan mata dan an haife su wai ana ganin abin kunya ne, ya hana duk irin barnar da kafiran Maka da sauran kafiran duniya suke yi. Allahumma salli wa sallim wa akrim wa an'im ala hadha an-nabiy al-karim an-nabiy al-awwab khayr man sama wa qama wa anfaqa wa tasaddaq, Muhammad bin Abdullah. Shi sa Allah madaukakin sarki ya sauka ya ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila.
Inna sanulqi alayka qawlan
Thaqila, domin za mu saukan maka da wani zance mai nauyi. Maƙiyanka ko masoyin da kake ganin son ka yake zai juya yana kinka, wanda ba ta zaton zai gaba da kai zai juyo kanka yana gaba da kai, saboda muhimmancin abin da Allah zai sauka mana Alkur'ani. Amma cikin shekara 3 sai da ya ɗau shekaru kusan 13 sallallahu alaihi wasallama yana ganin azaba iri-iri daga mutanen Makka. An zo an zuba masa kaya, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Matar wani daga cikin yan uwan mahaifinsa tana bin sa, in ya faɗa sai ta ƙaryata shi. An zo ina sallah an ɗauki mahaifar raƙumi an ɗora masa aka, alaihi salatu wasalam, walam ya qadir ahadan min almuslimin ala izalataha, babu wanda ya sami iko ya gusan masa da ita. Abubuwa da yawa idan ka ji irin sabarhu wa adawatu Quraish lahu sallallahu alaihi wasallam, wato haƙurinsa da kafiran Qurayshawa, sai wani abu ya kama ƙaiƙayi a cikin zuciyarka. Abu mafi muhimmanci, mafi dacewa gare mu, mu yawaita salati gare shi, mu yawaita bautawa Allah, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sau da kafa, mu faɗa mu aikata abin da ya faɗa, kar mu aikata abin da wani ne ya ce shi a karan kansa. A'a, matsawar abu bai biyo ta kan harshen manzon Allah ba to kai karbu da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kana ji na? Na kusa.
In dai kin karyo layi kwanan layi, to za ki gani da kayan security.
Ta. Kai haka ake ansan baki? Ba za ka kai ni ciki ba?
Wai dai waya da muke.
Gata?
Dama da ke muke waya?
Da ni ce mana.
Ni ba zan
Daddy, what am I seeing?
Indomie.
Thank you.
Akwai farin ciki, akwai nishaɗi, akwai faɗakarwa.
Waye ya gaya miki mato kina da juna biyu?
Wato ya bace ta gani ina ta amai, ina ta amai.
Ƙadiran wa maridan wa alamu hayya.
Ka ji ɗan rainin hankali. Ka ga kowa sanin me ya faru.
To duk dai ba taimakon juna muka yi ba.
Labari mai tafiya bisa doron fahimta. Wata cakuɗeɗeniya ce ke wanzartuwa cikin wannan gida. Lakabin sunan shirin yana zuwar muku da take kamar haka haka.
Ina kuku.
Kuku, kuku.
Bai iya girki ba, sai dai dinga ɓata mana kan abinci da dukiya.
Jigilar ɗaukar nauyin shirin fim ɗin AUK Entertainment.
Bankada. Bankada?
Buzuzu baki kirin.
A abincin ka ce haɗa-haɗa muke ci.
A garin mahaukata ina ce unguwarku.
Mai hekara.
Kuku.
Tafi security.
Ka kula, na kula.
Sai ai kun buɗe za a higo. Sai kun buɗe za a fita. To in kai da wata ran kai za a buɗe ka fita.
Kaka ji ɗan iska, sai kace shi ne mai gidan.
Na san komai. Kuma na ga komai.
To ni ba haka aka gaya ba, aka ce kana fitsarin kwance in bincike ka?
A haba dan Allah.
Wai me yasa a cikin gidan nan ba munafiki algungumi irin ka ne?
La haula wala ha Chief security. Kai ba san ƙarshe shaye ba. Me kaka faɗuwa?
Wallahi bacci ne.
Kuku, kuku.
Da ayar Qur'ani ina babbaka ki wallahi.
Wallahi ƙarya ne a ce wani ina da juna biyu.
Dan ga Allah ki ga Allah.
Ki zuwa me yake faruwa?
Mahaukaciya ce.
Ke ba na son renin hankali. Ba za ki faɗa min ba?
Ya za a ce kina gidan miji ya ci da ke ya sha da ke amma kuma ki yanka mishi albashi?
Wannan ai cin amana ce.
Wacce fatakala ce ke wanzartuwa cikin wannan gida? Wacce tukunya ce ta yi baki ake ƙoƙarin wankewa? Kuku.
Mashiryin shirin Awwal Uba Kwakwatawa. Kuku. Ba da umarninsa Nura Shirin. Kuku, kuku, kuku.